Finally dai za mu ce ɗan wasa Vini Jr ya sami kyautarsa a hannu, inda aka bashi FIFA The Best. Yanzu kenan an yi raba daidai, ɗan wasa Rodri da Ballon d'Or, Vini Jr da FIFA The Best, amma a cikin Ballon d'Or da FIFA The Best, wanne ne ya fi muhimmanci kuma wanne aka fi gani da kima? Ba fa iya kyautar FIFA The Best aka bayar ba, an ba da Best Coach ma, wanda Carlo Ancelotti ne ya samu ya karɓi wannan kyauta. Sannan kuma an ba ɗan wasa Alejandro Garnacho Puskas Award, wato ƙwallon da tafi kowace ƙwallo kyau, ƙwallo mafi kyawu kenan, ita ake ba wannan Puskas Award ɗin nan. Sannan kuma ɗan wasa Emiliano Martinez an ba shi the best goalkeeper, well deserved. Ina ganin wannan ɗan wasa ya cancanta 100%. Sannan kuma the best FIFA Men's 11, wannan ya sha bamban tsakanin shi da kuma FIFA Pro. Akwai FIFA Pro da ne magana kwanaki, wannan captain na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa da coaches da fans da kuma 'yan jarida ne suke zaɓe. Shi kuma wancan FIFA Pro iya 'yan wasa ne suke zaɓe. Ɗan wasa Lamine Yamal shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya shiga the best men's 11 ɗin nan kamar yacce kuke gani. Amma har yanzu ɗan wasan da nake tausayawa shine ɗan wasa Lautaro Martinez, domin idan muka duba a cikin the best men 11 ɗin can, babu ɗan wasa Lautaro Martinez, wanda abun mamaki shi kanshi ɗan wasa Lionel Andres Messi, captain ɗin Argentina, a top 3 nashi bai zaɓi ɗan wasa Lautaro Martinez ba. Ɗan wasa Lionel Andres Messi ya zaɓi Lamine Yamal na farko, Mbappe na biyu, sannan Vini Jr na uku, ba Rodri ba Bellingham. Kamar yacce kuke gani, in kuka tsayar kuka ƙura ido za ku ga Vini na farko, Rodri na biyu, Bellingham na uku, Carvajal na huɗu, sannan ɗan wasa Lamine Yamal na biyar, sai kuma ɗan wasa Lionel Andres Messi na shida. Kamar yacce na faɗa muku, abu ne na zaɓe kuma based on ra'ayin mutane. Wani ba ma kallon ball ɗin yake ba zai iya zuwa ya zaɓa, fans suna zaɓa, kaftin na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, journalist, sannan kuma da coach. Muna taya ɗan wasa Vini Jr cin wannan kyauta ta FIFA The Best. Yanzu abin tambaya a nan shine, 'yan Real Madrid, ko mu ce magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shin kun wuce, shin kun yafe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City cin? Shin Manchester City za su ci gaba da cin wasanninsu? Bari kuma mu ɗanyi analysis akan wannan team ɗin. Magana ta gaskiya, duk sanda na zo analysis, kamar yacce nake faɗa, ina faɗar ra'ayina ne, wannan based on myself zan yi wannan analysis ɗin. Ɗan wasa Emiliano Martinez ya cancanta, ya goya Argentina, ya goya Aston Villa, bai ɗau kofi da Aston Villa ba amma ya kai Champions League, kuma ya ɗau kofi da Argentina as best goalkeeper. Akwai irin su Lunin, su Kobel da sauran su Sommer da sauran goalkeeper su Unai Simon, amma in dai consistency ake magana, ɗan wasan da zai zo kusa da shi wancan season ɗin shine Lunin. Amma abin da bamu sani ba a nan shine shi ba year ake yi, yauwa 2024 ake dubawa, ba season gabaki ɗaya ba. Sannan idan muka je baya, ɗan wasa Dani Carvajal, ɗan wasa Rudiger ba sai na faɗa muku ba, ɗan wasa Diaz, za a ga 'yan wasan City a nan. Dalili ku a nan shine City ta ci Premier League wanda a 2024 ta ci, ta ci Club World Cup wanda a 2024 ta ci, sannan ta ci Super Cup wanda shi ma a 2024 ta ci. Kun ga kuwa kenan ku ga 'yan wasan City a nan ba wani abu bane. Inda maganar season ake shine, amma in dai maganar shekara ake, za a iya ganin 'yan wasan City. Kuma ɗan wasa Saliba shi ma ya cancanta ya zo nan, sai dai wasu suna ganin akwai ɗan wasan Grimaldo da za a iya sa, wanda yake da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen, wanda shi ma ya ɗau kofuna da Leverkusen, sannan kuma ya ɗauka da Spain, duk da a Spain ba first 11 ba ne, ɗan wasa Cucurella shi yake goye wajen, amma ni ma ina ganin za a iya sa ɗan wasa Grimaldo, amma in dai zallar ƙoƙari ake duba, kusan ɗan wasa Saliba shi zai zo wannan wajen. Maybe a iya sa ɗan wasa Saliba wajen Diaz, sannan a sa Grimaldo, wato a cire ɗan wasa Diaz, a nawa hangen kenan. Sannan muka zo tsakiya, babu abin da za mu iya canjawa, domin tsakiyar nan a wancan season ɗin 'yan wasan tsakiya babu wanda ya kai su ƙoƙari. Ɗan wasa ɗaya ne za ka iya magana ka ce ya kusa zuwa kusa da wayannan 'yan wasa, shine ɗan wasa Wirtz na ƙasar Germany kuma na Leverkusen. Amma in ka duba kofunan da 'yan wasan nan da ƙoƙarin da suka yi, gaskiya sun fi wannan ɗan wasa ƙoƙari. In ana duba criteria na ɗan tsakiya, ba a ɗauko goal da assist.
Abin da yake ba shi ma yana ba team ɗin shi contribution, amma gaskiya wayannan ukun suna samansa. Sannan idan muka je attack, a nan abin yake. Kamar yacce nake faɗa muku, wannan ba season ba ne, shekara ta 2024 ne kacal, ba season ne da za a ci shekara ta 2023, 2024 ba. Ɗan wasa Vini Jr dama shine the best, ba sai an yi magana ba. Ɗan wasa Erling Haaland baka cancanta a wajen nan ba, ko kuma in ce ɗan wasa Lamine Yamal bai cancanta a wajen nan ba. Dole a cire ɗayansu ko a cire duka biyun ma. Ɗan wasa Lautaro Martinez a nawa hangen ya fi cancanta da ɗan wasa Erling Haaland ya zo wajen nan. Sannan kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya fi cancanta ga ɗan wasa Lamine Yamal ya zo wajen nan. Wannan shine, ɗan wasa Lamine Yamal ya yi ƙoƙari a matsayin shi na ɗan ƙaramin ɗan wasa, ko mu ce matashin ɗan wasa. Amma muka duba ɗan wasa Lamine Yamal, Euro kawai ya ci, yana cikin best players a Euro, amma Euro kawai ya ci. Ɗan wasa Erling Haaland, he was so great, he was so good, amma ba za mu haɗa ƙoƙarin shi da ɗan wasa Lautaro Martinez ba. To kuna da gani, in ma kana tunanin wai ana cutar ɗan wasan ka, ba a bashi award ko ba a zaɓen shi, ka yi tunanin ɗan wasa Lautaro Martinez, wanda na yi ittifaki inda Ronaldo ko Messi ne ya yi performance ɗin da ɗan wasa Lautaro Martinez ya a wannan season ɗin, ko ka fara ba zan ba za a bashi Ballon d'Or kuma za a bashi FIFA The Best. Yanzu ku duba ɗan wasa Lamine Yamal. Kowa duk matsayin da kuke ganin ɗan wasa Lamine Yamal, soyayyar da ake wa ɗan wasa Lamine Yamal ne, ba wai ina cewa ana yaba shi da yawa ko wani abu ba. Magana gaskiya, ana son shi, yana da PR, shi yasa kuke ganin ɗan wasa Lamine Yamal a komai a gaba gaba. A Ballon d'Or yana top 8, yana saman irin su ɗan wasa Toni Kroos da waye da sauransu. Sannan kuma cikin FIFA Men 11 ɗin nan ga ɗan wasa Lamine Yamal shi ma kuna gani. To in dai kana manya-manyan team kuma kana da PR, za ka ganka a ko'ina. Amma ku duba ɗan wasa Lautaro Martinez, abin da ake mai gaba ɗaya bai min daɗi ba, ban ji daɗin shi ba. Amma ku me za ku ce? Ma ɗa comment section, Allah ya sa mu dace.